Dukan malamai kowa ya duƙufa ya zana ya shafe, ya zana ya shafe. Daga nan sai babbansu ya ce, za a haifi wani yaro a gidan nan cikin matan tsohon nan da ya rasu, shine zai kashe ka. Saƙimu ya ce, ko da yake ni ban iya haddi ba, wannan ƙarya ce. Mai gidan nan bai taɓa haihuwa ba, kuma ko ya taɓa ku ɓace mini da gani, bokayen wofi. Kowane malami ya kakkaɓe hannuwansa ya tashi zabu-zabu don kunya. Da tsakar dare Saƙimu ya tashi ya ƙulla wannan ya kwance, yana ta juyayi da zuciyarsa, yana cewa Allah abin tsoro, malami ma abin tsoro. Abin da ya fi kyau sai in halaka matan nan huɗu duka masu takaba don kada maganar masu dogayen gemman nan ta zama gaskiya. Saboda haka ya samu guba ya yi ta ba su ɗaiɗai suna mutuwa, ana cewa baƙin cikin rabuwa da malamin nan ne ya kashe su. Amma ni tsohuwa ta dama ba ta garin tun rasuwar tsohona. Iyayenta suka ɗauke ta suka mayar da ita ƙauyensu. Saboda haka ita ma Saƙimu bai ƙyale ta ba, sai ya aiki wani baƙin bawa nasa har can ƙauyen, ya umarce shi ya san yadda zai yi ya sace ta, ya kai ta dawa ya kashe. Cikin dare bawan nan ya yi sirdi, ya je ya sace ta, ya rufe bakinta, ya ja zuwa bayan gari inda ya ɓoye dokinsa, ya aza ta kuturi, ya yi dawa da ita. Ya yi ta kutsa daji da sukuwa har kusan asuba. Sa'an nan ya tsaya ya ɗauki takobi zai kashe ta, sai ya taka wutsiyar wani kumurci ya sare shi, nan ya faɗi ya mace, doki ya yi dawa da gudu. Uwar tawa ta rasa gabas ta rasa yamma, bayan ta firgita matuƙa sai kawai ta kama hanya. Tana cikin tafiya kwana a tashi har ta kawo nan Kwantagora. Ashe ita ce Allah ya ba shigar ciki na yau wata 2. Kwana a tashi ciki ya girma, ta haife ni nan gidan limamin garin. Aka sa mini suna Alhaji Imam. Abin da ya sa aka sa mini Alhaji don ranar Hajji aka haife ni. Abin da ya sa kuwa aka sa mini Imam don limamin garin ba shi da ɗa ba shi da jika. Saboda haka ya ce ya samu ɗa, har ya sa mini Imam, wato liman na biyu a bayansa. Uwar nan tawa kuwa ana ce mata Yaƙutatu, da ta yi 40 aka ɗaura musu aure da liman. Ina nan har na samu shekara 12. Liman ya yi da ni in yi karatu na gagara. Gani na girma ban san ko alif ba, duk da haka ya mai da ni ɗansa sosai. Baya mini wata muguwar harara balle fa ya doke ni. Ina nan wata rana an taso daga Juma'a sai na ga liman babana ya dawo gida idanu sharaf-sharaf da hawaye. Na tarye shi da kuka na ce, Baba lafiya? Ya kada baki ya ce, ina lafiya, yau sarki ya muzanta ni cikin taro. Na tambaye shi dalilin haka, ya ce wai dan yau ana cikin fadanci ya ce ɗansa Yarima baya da lafiya, sai a kwantar a tayar. Ni kuwa na ce na ji an ce da za a samu ruwan bagaja a wani gari, da mutanen garin nan duk sun huta da masassarar zamani. Daga wai na faɗiyar wannan sai sarki ya harzuka, ya ce wai ba'a nake jan shi da ita. Ya ce wai in ba shigantaka ba da shekiyancin da na saba, ina na taɓa ganin wanda ya samu ruwan bagaja a duniya. Ko da na ji baba ya ce haka sai raina ya ɓaci, hankalina ya tashi. Da komawa ta gida sai na ɗauki 'yar sandata. Na shiga gida na nemi gafara ga iyayena, na ce za ni yawon duniya. Na fita garin ta ƙofar gabas don neman sa'a kaɗai ba don na san inda za ni ba. Na kama hanyar Tambutu, na yi ta tafiya. Bayan na yi tafiyar kwana 40 ran nan sai na hangi wani dutse cikin ƙungurmin daji. Sai na ce a cikin raina, bari dai in je wurin dutsen can, wataƙila ko na samu ruwa ma in haɗiya. Na tasamma dutse haiƙan, ko da na isa gindin dutsen sai na ga wani babban kogo. Na yi tsammani ba a rasa ruwa a cikinsa ba, saboda haka na kutsa kaina ciki na yi ta shiga. Can na yi zurfi da tafiya sai na ji an ce, kai mutum ko aljan? Da jin haka nan sai na kaɗu, hantata ta ɗauki rawa. Na yi ta maza dai na ce mutum ne. Daga nan fa sai na ga wani tsoho ya taso mini tukub da shi, yana da tasbaha a hannunsa. Ya tambaye ni labari na, na kwashe masa duk tun daga farko har ƙarshe. Ko da ya ji niyyata ta ɗebo ruwan bagaja ce sai ya yi ƙara ƙara mai tsanani. Ya ce ƙaryarka kuwa ta sha ƙarya ɗan samari. Wannan jawabi nasa ya tsinke ni. Da na ga ya natsa na ce, baba kai mutum ne ko aljan? Abin da ya sa na ce masa haka dan na ga suma ta kawo masa har ga ƙirji. Ya amsa mini ya ce, ni mutum ne ɗan uwanka, shekara ta 40 a nan. Ina ibada ban taɓa ganin wani mahaluki ba sai fa kai yau. Ya shiga bani labarinsa da labarin garinsu da danginsa. Kwamfa ashe babana ne, wan liman. Ko da liman yakan riƙa bani labarinsa yana cewa ya bi uwa duniya ba a san inda yake ba. Da ya gama ni kuma na bayyana masa ko wane ne, sai muka rungume juna muna kuka don murna. Ya tambaye ni labarin gida duka, na tsugunna na kwance masa bakin jaka. Na kwana biyu nan gunsa na huta ina cin 'ya'yan itatuwa domin su ne abincinsa. Bayan mun saba da juna na ce masa ya buga mini ƙasa ya gaya mini labari na da labarin niyyata. Ya buga ƙasa ya ce ruwan bagaja dai akwai shi a duniya, amma yana hannun aljannu. Ƙarewa ma ba shi a bisa ƙasar nan da muke takawa.
Da ya gama labarinsa na ce to tun da dai akwai shi a duniya sai in mutu gun neman sa. Dan Leman ba shi ya haife ni ba, ba ni bari a kunyatar da shi. Bayan na yi kwana 70 ina tafiya sai na isa Tambutu. Na yi shiri irin na fatake na isa gun sarki. Na ce ni falke ne, kayana suna baya za su zo bayan kwana 3. Abin da ya sa na ce haka dan na baro waɗansu shanu ne a baya na wani falke, ka san tafiyar mara wuri sai cin zango. Saboda haka na wuto su. Kullum da yamma sai in samu taro in sayo miya, in bi ƙofar gidan da na sauka in warwatsa ko'ina. Abin da ya sa nake haka kuwa dan ina da wani aboki ne attajiri. To ko da yaushe ya zo ganina da maraice idan zai zauna mu gaisa sai in ce masa kash, yara ko sun ɓata gun da miya. In ya juya yamma in ce nan ma duk miya ce. In ya juya kudu ko arewa nukan ce ai nan ma duk sun ɓata shi. Wato dan ya ce lallai ni mai arziki ne. Dukan almajiran garin ni ke cishe su tunda na zo. Alhali kuwa da ƙyar nake ci da kaina. Abin ikon Allah sai kuwa suka fara tsammanin haka. Na ci bashi gunsa kamar na rabin jaka, kullum sai in yi ta masa roman baka. Ina cewa idan shanuna sun zo ba na sayarwa kowa sai shi kaɗai, ya kama kowane sa ya karya yadda yake so don ni ke da abina. Da aka kwana kamar 3 ba su zo ba sai ran nan ya ga waɗansu fatake sai ya ce mu tambaye su labarin shanunka. Na ce i haka nan ne. Na tunkare su na ce shin kun baro waɗansu shanu masu yawa nan baya? Suka amsa suka ce i gobe suna isowa, wato shanun can da na baro fa suka gani. Da na ga dai idan sun iso gobe ƙaryata ta ƙare sai na tafi gidan attajirin nan. Na ce ina son fan 50 kafin su iso da safe a yi ciniki. Nan da nan ya bani wato jaka guda kenan. Da fitata maimakon in bi hanya shararra sai na yanki daji. Bayan na yi tafiyar kwana 41 sai na isa wani gari wai shi Saburi, wani babban birni ne, amma duk garin jahilai ne na inna lillahi, ba wanda ya san ko alif sai ni fa da na isa yau. Ni ko ban san komai ba cikin Alƙur'ani sai wata aya da nake ji malam na ja kullum in yana asham, wai ita mudu hammatani.